Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Abin da na gujewa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Abin da na gujewa ya ƙunsa. Abin da na gujewa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Hadari ne ya yi magari ƙawanya wanda kallo ɗaya za ka yi mishi hankalinka ya tashi, domin ko tafin hannunka ba ka iya gani. Iska mai ƙarfi ce ta fara kaɗawa tamkar guguwa. Itatuwa suka riƙa rangaji kamar za su karye. Ruwa mai ƙarfi tare da iska ne ya sauka tamkar da bakin ƙwarya. Duk wannan ruwan da ake sheƙawa. Hibba da yaranta barci suke cikin falo. A hankali ƙofar falo ta kulle kanta. Wutar nefa ce ta fara farfaniya. Bugun da ake yi ma ƙofar ne ya saka Hibba miƙewa a gigice ta buɗe ƙofar. Tozali ta yi da mijinta Abdallah, ruwa ya jiƙe shi sharkaf, sai kyarmar sanyi yake yi. Ki bani hanya in wuce, ko sai ruwa ya ƙarasa ƙarewa a kaina. Abdallah ya faɗa a kufule. Da sauri Hibba ta kauce, don ta san laifinta ne, yau kam ta ɓata ma Abdallah rai. Bayan ya sauya kaya fitowa ya yi. Daidai lokacin yaran su biyu suka farka. Namijin ya yi saurin miƙewa yana ma mahaifin shi oyoyo. Amir, bacci kuke? In ana ruwa addu'a ake, domin lokacin ƙofofin rahama a buɗe suke. Abba, barcin ne ya sace mu, cewar Amira. Abba, ina Amra take? Amira ta faɗa. A gigice Hibba ta miƙe. Abban Amra, ina Amra take? Cike da mamaki yake kallonta. Shi da ya shigo yanzu, ina ya san inda Amra take? Dawowa ta kenan daga aiki. Na tarar da ku, kuna barci. Amma kike tambaya ta ina Amra? Na shiga uku. Ina ɗiyata take? Ganin Hibba za ta ɓata mashi rai. Kai tsaye ɗakin yaran ya nufa, sai dai wayan babu kowa. Cike da mamaki ya dawo falon. Kin tabbatar Amra tana cikin falon nan kafin ku fara barci? Wasa suke yi, sai na ɗan kishingiɗa daga nan ban san me ke faruwa ba. Sai da na ji bugun ƙofar ka. Ku jira ni, in fita in duba ko ta fita baki sani ba. A tare suka fice daga falon, duk da ruwan da ake sheƙawa a lokacin. Ko igir idonsu ya rufe, burinsu ɗaya shine su ga Amra. Babban abin da ya ƙara tayar musu da hankali shine duk faɗin tsakar gidansu sun bincike shi amma babu Amra. Walƙiyar da aka yi ce Hibba ta hango kamar Amra jikin bango tsaye. Hannun Abdallah ta kamo tana nuna mishi. Mutuwar tsaye ya yi, domin kuwa tabbas Amra ce tsaye kamar tana magana da wani a jikin bango. Cikin hanzari suka ƙarasa jikin bangon, tare da kiran sunanta. Bata juyo ba sai da suka sake kiran sunanta, sannan suka ji ta amsa. Amra, me kike yi a nan wurin? Ki taho mu je ɗaki. Ba ki ga ruwa ake yi ba? Abdallah ya faɗa. Shiru bata juyo ba, kuma bata tanka ba. Amra, magana muke miki, ki taho mu je ɗaki. Ko so kike sanyi ya kama ki? Umma, ke kika ce mu riƙa girmama na gaba da mu. Ku kalli jikin bangon nan. Wata mata ce ta kira ni za ta faɗa min wani abu. Ko dai ba ku ganin ta ne? Amra ta ƙarasa maganar ba tare da ta juyo ba. Jikin Hibba kyarma ya fara yi, cike da tsoro ta matsa kusa da Abdallah. Laɓanta na kyarma. Abban Amra, aljanu sun shafi Amra. Ni na san wannan ba Amra ta ba ce. Hibba ta kasa maganar, tamkar za ta fashe da kuka. Cikin zafin nama Abdallah ya fisgo hannun Amra. Juyowar da ta yi, aka dalla walƙiya. Nan Abdallah ya hango fuskar da ba zai taɓa mantawa da ita. Fuskar da rabon shi da ita, kimanin shekaru 26 kenan. Murmushi Amra ta yi, tare da matsowa saitin kunnen abbansu. Ta raɗa mashi. Barka da sake haɗuwarmu karo na biyu. Cikin hanzari ya juyo da fuskar Amra Domin tabbatar da abin da ya gani. Amma a wannan karon fuskar Amra ce. Hannunta ya kama suka shige cikin falon. Bayan an canza ma Amra kaya, barci ne ya yi awon gaba da ita. Cike da damuwa Hibba ta fara magana. Amir, ku tafi ɗakin ku ku kwanta. Ba tare da gardama ba, suka nufi ɗakin nasu. Abban Amra, ina so mu yi magana. Hankalin shi ya maido kanta. Abban Amra, ba tun yau ba. Na sha faɗa maka. Amra ba ta da cikakkiyar lafiya, amma ka ƙi yarda da ni. Tun sa'in da na haifi Amra, nike ganin baƙon al'amura a tattare da ita. A halin da muke ciki yanzu, shekarar Amra 4, kullum al'amuranta sake rikicewa suke. Abin da ya faru yau ya tayar mini da hankali, na kasa jurewa. Ta ƙarasa maganar hawaye na bin fuskarta. Cikin tausasa kalamai ya fara magana. Ba ni so in ga kina tayar da hankalinki. Ko da mun je wurin masu magani, addu'a ce za su yi ma Amra. Kuma ni ma ina iyakar bakin ƙoƙarina. Don ɗaukan wannan matsayin, jarabta ce daga Allah kawai. Na amince, amma maganar zuwa wurin dangin safa. Na matsu in kai yaran nan su ga dangin mahaifinsu. Ina tsoron in suka ƙara wayo suka tambaye ni dangin mahaifinsu, mai zan ce masu? Ji ya yi tamkar an soke shi da wuƙa a ƙirji. Sakamakon abin da Hibba ta faɗa mashi. Duk wani annuri da ke fuskar shi ɗaukewa ya yi. Sau nawa zan ce miki ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata ku haɗu da dangina ba? Na gaji. Na gaji da wannan kauce-kaucen da kake yi mani. Kar ka manta, kafin aurenmu, ka yi mini alƙawarin za ka haɗa ni da danginka. Amma bayan aure sai ka nuna mini ba ka san da wannan maganar ba. Yaranmu uku a halin yanzu. Amma daidai da rana ɗaya ba su taɓa ganin dangin mahaifinsu ba. Rayuwa ba ta da tabbas. Ni da kai ba mu da tabbacin za mu yi doguwar rayuwa da yaran nan. In muka rasu, wurin wa za su je? Wa za mu bar musu? Ina za su nemo dangin mahaifinsu? Na gama magana, ba yanzu ne lokacin ba, don haka ki daina yi mini wannan maganar. Ya ƙarasa maganar tare da shigewa ɗaki. Hibba kuwa ƙarasa zamewa ta yi ƙasa tare da sakin kuka mai tsuma zuciya. Daren ranar ba ta yi barci ba. Tana saman kafet tana kai kukanta ga Allah, don shi ne kaɗai zai yaye mata damuwarta. Nan barci ya yi awon gaba da ita, sai da asuba Abdallah ya tayar da ita ta yi sallah. Kamar yadda yaran suka saba, in gari ya yi haske, suna shigowa su gaida mahaifinsu. Yau ma hakan ce ta kasance. ‘Yar auta Amra tana gefen abbansu suna labari. Inda rabi da kwatan labarin soki burutsu ne take yi mishi. Abba, me Umma ta yi maka za ka hauta da faɗa jiya da daddare? Ba Abdallah kaɗai ba, hatta Hibba sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Kasa magana suka yi, cike da mamaki suke kallonta. Don lokacin da suke maganar yaran duk suna ɗaki sun yi barci. Wa ya faɗa miki wannan maganar? Abdallah ya jefa mata tambayar. Abba, ni ko ina barci, ina jin duk wata magana da ake yi. Kuma in na tashi, zan iya bayar da labarin abin da ya faru. Ƙut, Hibba ta haɗiye wani irin yawo. Amir da Amira kuwa a tare suka kalli juna suka fashe da dariya. To yanzu faɗa mini, da kina barci jiya me na yi? Ka shiga toilet ka yi fitsari, har ka ga wata baƙar mage da ta kawo mini ziyara, ka fito a guje. Ihu suka ɗauka a tare, ganin Amra ta faɗi gaskiya. Yaran murna suka rinƙa yi, ganin yadda ƙanwar suke faɗar abubuwa ba tare da ta gansu ba a lokacin da suke aikata abin. Wannan ba abin murna ba ne, ko da wasa. Kada ku sake in ji wani ya faɗi abin da ya faru cikin gidan nan. In ba haka ba, wanda duk ya faɗa mutuwa zai yi. Cewar Abdallah. Tabbas, ba don Abdallah ya yi musu haka ba, da babu abin da zai hana su su Amir in sun je makaranta su faɗi abin da ya faru. Bayan tafiyarsu makaranta, ya rage daga Hibba sai Amra a cikin gidan.
Barci Hibba ta koma, sakamakon kanta da ke mata wani irin ciwo. Cikin barcin, Hibba ta ji kamar surutu ƙasa-ƙasa. Saukowa ta yi daga saman gadon, tare da nufar inda ta ji surutun na fitowa. Amra ta taras zaune cikin falon. Ta baza kayan wasansu tana ta kallon gefenta, tana magana, tare da tuntsirewa da dariya. Cikin hanzari Hibba ta nufo ta. Amra, me kike yi haka? Ana ƙarasa bani labarin jiya ne baki ga falon a cike yake ba? Ki bi a hankali, kada ki taka musu yara. A rikice Hibba ta zo za ta ɗauke Amra, sai ji ta yi wani abu ya dakar mata ciki da ƙarfi. Wata uwar ƙara ta ƙwala tare da zubewa ƙasa. Jini na bin ƙafarta. Amra kuwa tamkar wadda aka kama ma hannu, haka ta shige ɗakinsu tana shiga barci ya yi awon gaba da ita. Abdallah tun da ya ɗauko su Amira yake jin gaban shi yana wata irin mummunar faɗuwa, wadda bai taɓa jin irinta ba. Saka ƙafar shi cikin falon, nan ya yi tozali da Hibba kwance cikin jini. Shi da yaran a gigice suka ƙarasa wurin Hibba, amma shiru babu alamun tana raye. Umurtar yaran ya yi su tsaya gida, shi kuma ya ɗauki Hibba suka nufi asibiti. Bayan ya yi wa mai gadi gargaɗin kada ya kuskura ya buɗe gidan ko waye ya zo. Gudu yake tamkar zai tashi sama, musamman da ya ga halin da Hibba take ciki. Kai tsaye emergency aka wuce da ita. Likitoci biyu ne a kanta. Abdallah kuwa sai faman kai kawo yake, zuciyar shi a jagule, fatan shi ɗaya, Allah ya sa ba mutuwa Hibba ta yi ba. Tabbas, in Hibba ta mutu, shi ma ba zai ƙara sakan ɗaya ba a raye. Maganar da Hibba ta yi mishi jiya ita ce ta dawo mashi sabuwa. Ka nuna mini danginka, rayuwa ba tabbas. In muka rasa rayuwarmu, wa zai riƙe mana yaranmu? Ina za su gano dangin mahaifinsu? Wata zufa ce ta ci gaba da wanke mashi fuska. Gaban shi na mummunan faɗuwa. Likitan ne ya fito daga ɗakin yana sharce zufa. Suna haɗa ido da Abdallah sai ya sadda kanshi ƙasa. Da sauri Abdallah ya ƙarasa kusa da shi yana tambayar shi lafiyar matar shi. Shiru likitan ya yi tare da zara farin gilas ɗin da ke maƙale a fuskar shi. Wata kururuwa Abdallah ya yi tare da cakumar kwalar likitan. Ina Hibba take? Ka faɗa mini, wani hali take ciki? Ya ƙarasa maganar cikin karaji. Ganin irin shaƙar da ya yi ma likitan ya saka jami'an tsaro rugowa da gudu suka yo kansu. Da ƙyar aka samu aka ƙwace likitan, ana tausar Abdallah da a halin yanzu ya fitar da rai da Hibba tana raye. Zamewa ya yi ƙasa tare da riƙe kanshi yana jin zuciyar shi na yi mishi ƙuna. Tabbas, kuka ma rahama ne. Ga shi dai yana so ya yi kukan, amma ya kasa. Maganar likita ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya kulle. Komi kaga ya samu bawa, muƙaddari ne daga Allah. Don haka, ka iske ni ofis. Bin likitan ya yi da kallo, don shi a halin yanzu ya fidda rai da Hibba. In dai faɗa mishi mutuwarta ne, kawai ya faɗa mishi a nan, ba sai ya gayyace shi har ofis ba. Haka ya miƙe tamkar kazar da aka jefa da gishiri ya nufi ofis ɗin. Shiru kake ji, ƙarar AC ce kaɗai ke tashi. Gyaran murya ya yi, sannan ya fuskanci Abdallah. Kafin in sanar da kai abin da ke faruwa, ina so ka yi tawakkali, babu mai yi sai Allah. Komi ka ga ya faru da kai, to shi ya rubuta haka. Tambaya ɗaya nake so in yi maka kafin in sanar da kai abin da ke faruwa. Shin matarka ta taɓa haihuwa? Ba wannan tambayar Abdallah ya sa ran a bakin dakta ba, amma sai ya daure ya ce, Eh, haihuwarta biyu. Ta fari ta haifi 'yan biyu, sai mai bi masu ita ce Amra. To alhamdulillah, matsalar da matarka ta samu ita ce ta yi ɓari, wanda a duk binciken da muka yi mun rasa me ya janyo mata haka. Yanzu haka mun yi mata allurar barci, in ta farka za ta dawo normal. Inda hali ka samo mata 'yar aiki, domin ba a so tana wahalar da jikinta a halin yanzu, hutu take buƙata. To ma yi sauraro.
Bari mu dakata.